In kana da lalura kamar baka sami abinci ba, in ka zo nan an yi maka addu'a, za ka sami abinci da yawa.
Wai Hausawa suka ce Allah ɗaya gari banban. Wannan wata ƙabila ce da ke cikin jihar Kebbi wanda suke gudanar da ainihin ibadunsu akan addinin gargajiya. Kamar yadda kuke gani, wasu kadoji ne nan da su waɗannan al'umma suka yi amanna da cewa waɗannan kadoji ana addu'a a gabansu kuma a samu biyan buƙata. Wanda koya bidiyon zai kasance? Ku gane wa idonku domin ganin yadda su wannan al'umma suke gudanar da ita wannan al'ada, ko in ce wannan ibada.
In kana da lalura kamar baka sami abinci ba, in ka zo nan an yi maka addu'a, za ka sami abinci da yawa. In mace bata haihu ba ko shekara 15 ko shekara 20, in ya zo nan an yi mai addu'a, ga ikon Allah, ga ikon Ubangiji za ta haihu. Sai abin da ya aza, ko rago ko akuya, sai ya biya. In bai biya ba, shi Baba Girmace zai je ya tambaye shi bashi.
Wannan wurin al'ada na Gilmace da ke da daɗaɗɗen tarihi da suka gada tun iyaye da kakanni. Irin tarin igiyoyi na dabbobin da ake jefa waɗannan kadoji ya nuna irin yadda mutane ke zuwa don kai koke ga tarin bukatocinsu.
In an zo abin ga roƙon ɗan Girmace, ai muku addu'a daidai daidai yadda kake so. Wani zai kawo shanu, wani zai kawo rago, wani zai kawo akuya. Ni an haihe na iske wurin ga da babanmu da kakanmu, mun iske wurin ga.
Wurin na cikin duhun bishiyoyi da ke cike da sarƙaƙƙiyar shiga, inda mahukuntan ƙasar Zuru na masu fatan samun kulawar gwamnati domin ya zama wata cibiyar yawon buɗe ido da za ta gogayya da na sauran yammacin Afirka.
Abin da muke fata ga shugabanni da manyan-manyan sarakuna su ba da goyon baya a ƙarfafa wannan wuri, a buɗe wurin ya zama na wurin buɗe ido ne kowa cikin Najeriya ko kuma sauran wasu ƙasashen waje. Muna roƙo ya zama na a kula da wuri, a ƙara ƙarfafa mai don a samu wurin kallo.